Kira mai ruwa, ruwan ma jarka ɗaya da ₦50 ne, yanzu ya dawo 200. Ya ake so mu yi ne a garin Kano? Wannan wani irin rayuwa ne?
Mai girma gwamnan jihar Kano, so kusan kashi 83 ake cewa an ware kuɗaɗe za a bullo mana da ruwa, amma mun rasa ta inda ruwan nan zai fito. An ce nan, an ce nan, an ce nan, an ce nan, sai mu dinga ganin motoci a kan titi ana taba fulawoyi ruwa. Mu jama'a mu ba za mu sha ruwa ba, za mu amfana ba. Gaskiya wannan ba rayuwa ba ce ba. A kama mana ruwa a jihar Kano.
Eh, gaskiya a kawo mana ruwa. Ni babban masifar haɗe da bala'in, wai sai in ga wata mota ta zo ta wuce daga kan State Road zuwa abin da ya can ciki, wai ana ba shukoki ruwa. Notariyar bala'i ne, a cikin gari fa babu ruwa.
Gaskiya babu ruwa, gwamna. Magana gaskiya, ba ruwa. A bamu ruwa a Kano. Ga su dai ba mu da ruwa, sai dai a je a ba shukokin ruwa. Mutum dan adam ba za a ba shi ruwa ya sha ba. Gaskiya ba ruwa, a zo a canza a Kano. Kano dai ba ruwa.
Kuma alkawari kai kana hawa mulkin nan ruwa zai sauka, har yanzu mun ga ruwa shiru. Ya ake so mi mu anguwan ma ruwa jarka ɗaya 500 ne. Kullum muna bula'in ɗiban ruwa lungu da saƙo, iyayenmu na ɗiban ruwa, mu muna yi. Ya ake so mi? Wani wata irin masifa ce?
Matsalar ruwan sha matsala ce da take addabar sassa daban-daban a jihar Kano, karkara da har cikin tsakiyar birnin Kano. Kafafen yaɗa labarai da dama sukan je su ɗauko ƙorafi na al'umma akan matsalar ruwan sha a jihar Kano. MGR Broadcast, inda ta sha bamban da sauran kafofin kenan, inda ta yi tattaki ta gana da shugaban hukumar bada ruwan sha ta jihar Kano, inda muka zanta da shi. Shin a aka haihu a ragaya, a ina matsalar take? Kuma ya mana bayani sala-sala, sanka-sanka, irin abubuwan da ya sa wasu guraren ruwan sha baya zuwa gare su da kuma irin kuɗaɗen da ake kashewa. In ba ku manta ba, ko kwanan nan an hango kwamishinan ruwa a kan Gwauron Dutse, inda ya je duba wannan madatsa, banda sauran injina da muka ga gwamnatin jihar Kano ta shigo da su. Domin jin yadda muka tattauna da shi. Kar ku manta, ku biyo mu a shafinmu na Facebook, YouTube, TikTok, Instagram. Kar ku manta kuma da yin subscribing a dukkanin shafukan sada zumunta da kuke da su. Ga cikakken bayanin da ya yi mana.
Alhamdulillah, ita harkar ba da ruwan sha ko samar da ruwan sha a jihar Kano, a dukkan manyan birane na Najeriya, ba ma jihar Kano ba, abu ne wanda yake babba. Me babba? Za a kalli abun na wadatattun matatun ruwa. Akwai wadatattun matatun ruwa, akwai wadatattun maɗaukun ruwa. Lokacin da aka yi wannan matatun ruwa da maɗaukun ruwan, ya yanayin al'umma yake birni? Wannan abubuwa guda biyu su ne suke kawo naƙasu, suke kawo damuwa wajen harkar ba da ruwan sha a kowane city a Najeriya, kowane birni da yake a ƙasar Najeriya. Mu a nan Kano, alhamdulillah, magabata ba ƙaramin aiki suka yi mana ba. Magabata sun yi ayyukan da suka sauƙaƙa wa al'umma wanda ma ba a haifa ba a lokacinsu, yadda in sun zo za su ci gajiyar abin da aka yi. Matatar ruwa ta farko da aka gina, wanda magabata suka gina ta wajen shekarar 1930, ita ce ta farko da aka yi take ta ba da ruwa, kuma ba ma wani girma gare ta ba. Mizanin ruwan da ke iya bayarwa a lokacin lita miliyan 20 ne a kowace rana, amma a wannan lokacin ya ishi Kano a wadace, ba ƙorafin rashin ruwa a Kano. Daga baya birnin Kano ya ta yawaita, ko in ce ya ƙara yawaita, ya sa aka samar da matatar ruwa ta biyu a shekarar 1974, lokacin marigayi gwamnan Kano Alhaji Audu Bako, Allah ya jaddada rahama a gare shi. Wannan matatar ruwa da aka yi ta sauƙaƙa na buƙatun ruwa na al'umma da ya ƙaru a faɗin jihar Kano a wannan lokaci. To, kamar yadda aka sani, Kano kullum shigowa ake, bunƙasa take. Su kuma gwamnatoci da aka yi a baya suna ta ƙoƙarin ma ƙara matatun ruwa. Kusan ce a yanzu buƙatar ruwa ta al'ummar jihar Kano ya kai lita miliyan 700 zuwa 750.
Buƙatar ruwa kenan ta al'ummar da ke cikin faɗin birnin Kano.
Banda ƙauyuka.
Banda ƙauyuka. Wannan cikin birnin Kano kenan, banda ƙauyuka. Ana buƙatar lita 700 a kowace rana na ruwan da ake buƙata kenan, lita miliyan 700 kowace rana. Mu kuma matatun ruwan da muke so a halin yanzu, idan ka ƙarƙare suna aiki 100%, a ce suna cikakken aiki kamar lokacin da aka gina su suna sabbi, abin da suke iya bayarwa lita miliyan 450 rak suke iya bayarwa. Shi kenan abin da suke iya bayarwa. In suna aiki ma a ce gadan-gadan kowace matatar ruwa tana aiki kamar yadda aka gina ta, in ka tara su abin da suke iya bayarwa dukkaninsu lita miliyan 450. To ka kalli bambancin karajen lita miliyan 300 wanda baka da ita. Ba a gina matatun ruwan wanda za su tace wannan ruwan a ba al'umma ba, a fi ƙarfin buƙatar ruwan Kano. Wanda ko yanzu in ka ce za ka ba da 150 ɗin ma an za ka iya bayarwa ma, to ba fa kowa ne ma zai samu ruwan ba. To ko da wannan gwamnati ke tamu take yi shine menene abin da ba a iya samu daga 150 ɗin nan. Akwai tsofantaka na na'urorin nan, akwai tsofantaka na famfuna wanda suke ɗauko ruwan nan, akwai lalacewar maɗaukin ruwan nan wanda abubuwa dama sun faru na harkar ɗiban yashi ɗin nan da abubuwa na canjin yanayi da ya kawo yawancin waɗannan maɗaukan ruwa da ake da su dukkanin suna da matsala. To shine fa wannan gwamnati ta mai albarka, mu da muka zo sai muka me za mu bunƙasa ƙarfin ba da ruwan matatun ruwa, shine gyare-gyare. Shine muka fara gyare-gyare muka wanda za mu iya. Akwai wanda kuma ba za mu iya ba, dole sai an shigo ciki an kawo tallafi. Shine tallafin farko da mai girma zaɓen gwamnan Kano ya bayar, in ba a manta ba kamar yadda ka faɗa, aka sa miliyoyin kuɗaɗe aka so mana sabbin famfuna. Saboda famfunan da muka gada duk sun tsufa sun gaji. In ka gyara ma kwana uku huɗu ya lalace. Da ka gyara gwanda ka ajiye shi ma ka so sabo ka saka, sai dai shi kuma ba abu ne da za ka tafi kasuwa ka je ka so ba, sai ka yi placing order amma gina shi sannan a ɗauko a baka. To haka lokacin da mai girma gwamna ya fuskanci matsalolinmu ya ba da dama aka je ka order sabbin famfuna, suka ɗauki 'yan watanni aka ƙera su aka kawo, muka sa su a maɗaukin ruwan. Su ne wanda suke aiki a yanzu idan ka je matatun ruwan nan da Challawa da Tamburawa. To amma duk da haka akwai ragowar jigajigan aikace wanda yake dole sai an yi su. Ruwan fa zai samu ta wajen wancan kaso 440 da nake magana, lita miliyan 440. Aikace aikace na nan shine in za ku lura mai girma gwamna ya kai ziyara matatun ruwa ta Tamburawa da Challawa kwanakin ba. To shi lokacin da muka nuna mai dukkan ga matsalolinmu gaba ɗaya. Gaggauta gyara. To yanzu ma an kawo 'yan kwangila su shiga ciki, masana aikin ruwan duniya aka ce su shiga duk inda muke da matsala su gyara mana. To yanzu akan wannan tsare-tsaren fara aikin aiki. Ba za ka yi magana yanzu ba da ruwan yau ba, dole sai waɗannan mutanen da aka kawo sun fara aiki, sun sa ta kiyasin abin da za su yi na aikin. Mun zaga da su sun tantance abin da ake buƙata a sake domin a tabbatar matatun ruwan sun dawo daidai da kamata su ba da ruwan da aka gina su a kai. To yanzu abin da waɗannan turawan suke yi kenan, ƙididdige abin da za su yi na gyara wani matatun ruwa. So ba magana ce za ka ce ko sati na gaba za ka ba da ruwan daga wani matatun ruwa na rago abin da ba a da shi ba. A'a, sai sun yi aikin sun gama sannan mutane ma za su fara yin da kansu a cikin famfunansu suna ɗiban ruwa. Kuma ina son tabbatar da wanda ke da famfunan su yake yana nan baya aiki saboda babu ruwa. Idan an gama aikace aikacen za ku ga ruwa duk ya dawo bisa mizanin abin da za a iya bayarwa ɗin nan daga matatun ruwan nan. Amma akwai sashe da dama suna nan idan dai matatun ruwa sabbi muka sake ba, ba mu da cewa yanzu ne wai za mu ba su ruwa gobe, a'a. Yanzu so muke fi ƙarfin waɗanda suke samu yanzu ba sa samu. Bisa kammala gyare-gyare nan idan an yi, to shin za mu dawo da ruwan dukkan wanda suke samun ruwa da yanzu ba su samu duk ruwan su ya dawo. Sannan kuma gwamnati tana kyakkyawan shiri yanzu ya za a yi ta gina waɗansu sabbin matatun ruwa a cikin gurbin wancan lita 250,000 da ba a da ita, wancan lita miliyan 250 da ba a da ita. Gwamnati tana ƙoƙari ta ga ya za ta yi ta gina matatun ruwa domin a samu a dawo da wannan ruwan shi ma a biya duk buƙatar da ke cikin garin Kano. Wannan ba abu ne na kuɗi ɗan kaɗan ba, abu ne na kuɗi manya wanda dole dole sai an kashe manyan kuɗaɗe sannan a iya samar da wannan sabbin matatun ruwa, wanda shi ne abin da gwamnati ke ƙoƙari a kai ta ga za ta shirya domin a sake gina sabbin matatun ruwa domin a yi kamar yadda magabata su ma suka yi. Wannan shi ne abin da yake faruwa da matsalar ruwa da ake cewa babu ruwa, babu ruwa. Amma da zarar an kammala wannan aikace da za su yi, suna nan kamfanuka ne katafarai da ƙasar waje aka kawo su.
Aka danka musu waɗannan tashoshin ruwa domin su gabatar da wannan gyare-gyare. In sun gama kuma su nusar da mutanenmu yadda za su gabatar da aikace-aikace na wannan gyararraki da suka yi, mu tabbata an da al'umma ruwansu kamar yadda yake aka saba ba su a baya. Wannan shine matsayin da ake ci gaba da tambayar da.